Nau'in kabbaran ko zikirin, to kuma akwai wani nau'in daban wanda ba irin wannan ba. Kenan duka dai ambato na Allah ne, takbiri, tahmidi, tahlili da kuma tasbih, su ne aka so. Wa takbir fi hadha zaman sara min as-sunan al-majhur mahjura, wala siyama fi awwal asharin, fala tukadu tasmi'uhu illa al-qalil. Zaka ga mutane da yawa a wannan zamanin ba su ma yawan yin wannan ambatan Allah da aka ce a dinga yi a kwanaki 10 wannan na farkon wannan watan. Zaka ga mutane kaɗan ne suke yi. Aka ce fayan bagil jahar bihi, an so a ringa yin shi a bayyane. Me yasa? Ihya'il sunnati wa tadhkiran lil ghafilin. In kai haka nan a bayyanan kana yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah, wallahu akbar, ka riƙe yawaita yi a bayyane. Aka ce yin haka nan zai zamanto kayi sunna ce ta ma'aiki sallam, sannan kuma ka tuna ma wanda suke gafalallu ne, su sun bar wannan ambatan na Allah ba su yin shi. In kana yi zaka tuna ma wasu, su ma ya zamanto suna yin shi. Sai yasa ake so a ringa yin shi a bayyane. Wa qad thabata an ibn Umara wa Aba Hurairah radiyallahu anhuma kana yakhrujani ila suq ayyamul ashara yukabbiran wa yukabbiru an-nasi bi takbirihima. Ya zamanto shi wanda ake cewa dan Umar da kuma Aba Huraira sun kasance suna yin kabbarar wannan kabbarorin in suna tahiya kasuwa. Sannan in daga yin wannan nasu ya zamanto su ma mutane sai su ɗauka su ringa yin wannan kabbara tare da su. Kaga sai aka ce wal murada annan nas, abinda ake so anan saboda su mutane ya tazakkaruna takbir, dan a tunatar da su da yin wa'annan takbiri ne. Fa yukabbiru kullu wahidin bi mufradihi. An so wannan takbirin ba an kare sallah bane a jiyo a ringa yi, liman ya ce yana yi kuna yi, ba liman bane zai yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. A sai an ce an so ya aka so a yi shi, aka ce a mutum guda ake, individual ma ake shi, kowa na shi yake yi, ba liman yana yi bane kuna yi tare, ba a ce ba a yi shi a tare kuna yi ana yi, a'a, kowa ya nashi shi kadai. Saboda mi aka ce walaysa al-murad at-takbir al-jama'i bi sautin wahida, ba a ce ba a riƙa yi tare. Yanzu misali a ce mun ƙare sallah a masallaci gaba ɗaya sai mu riƙa yi Allahu akbar tare, muna yi mu duka Allahu akbar. A'a, ba a ce ba a yi shi haka nan, sai aka yi kowa ya yi shi bi mufradihi, shi kadai ake so ya yi shi. Na'am, shari'a sabanin hankali ko ba so a riƙa yin shi tare ba da murya guda. Fa inna hadha, dan cewa yin haka nan a riƙa yi a tare aka ce ghair mashru, ba shari'a ce ta ce a yi haka nan ba. Daga ciki abin da yake na ƙarshe shine yin mi abin da aka so a yi na uku daga cikin abin da ya ada alhajji wal umra, yin aikin haji da umara a cikin wannan kwanaki 10, kamar yadda masu yi wanda Allah ya ba su dama su tafi maka su yi, suna can da sun shiga cikin ayyuka, to an so a yi shi. Inna min afdal ma ya'malu fi hadhihi al-ashrati hajj, abin da aka so a yi mafi girman daraja a cikin wannan kwanaki 10 shine aka ce mi aikin haji, shine aka ce hajji Baitullahi al-haram, ka hajjance wannan ɗakin na Allah subhanahu wataala. Faman wafaqahu Allah ta'ala li hajji baitihi, duk wanda Allah ya masa muwafaqa ya taimake shi ya bashi wannan dama ta yaje ya yi aikin wannan na haji, wa qama bi ada'i nuskihi, kuma ya bashi dama yin wannan yankan da zai yi ala wajhi al-matlub, dan saboda abin da yake kan shi ne ne sabke shi, falahu nasib, yana da samun lada mai tarin yawa insha Allah, in Allah subhanahu wataala su. Min qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ma'aiki mai tsira da aminci Allah yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Haka ma'aikin Allah mai tsira da aminci Allah yake cewa yin haji wadda take mabrur, karbabba, wadda Allah ya amshi wannan aikin naka na haji, to ba ta da wani sakamako a wajen Allah illa ya baka aljanna. Duk wanda ya aikin haji wanda yake haji ce Allah ya amshe ta mabrur, to bai da wani sakamakon shi a wajen Allah shine kawai ya bashi aljanna. Dan haka duk wanda ya aikin haji, ya aikin haji shi ya zamanto aikin hajin Allah ya amsa, to haƙiƙa Allah ya bashi aljanna, shine sakamakon shi wannan. Sai na ƙarshe shine yanka. Wannan yanka abin da aka so min al-a'malu salihah fi hadha al-asr ay taqarrubu ila Allah ta'ala bi zabhi al-adahi. Abin da aka so, abin da yake ƙara kusancin bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala shine yankan wannan. A ranar sallah ba abin da aka yi so a ibada kamar me? Jini ya zuba. Ko ina so ake a ga jini ya zuba. Jini kawai shine la abin da aka yi so a wannan rana, kawai a ga jini yana zuba ta ko ina, an yanka dabbobi an samu duk an yi layya. Wannan shine ibada wadda wannan ibadai tana ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ba mu iko, Allah ba mu iko yin abin layya. Duka abin da muka je wanda yake na umarni, Allah ba mu ikon aikatawa, na hani Allah ubangiji ba mu ikon hannuwa akai.
Abinda Allah sa mu karanta ya zama daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin lada. Wanda muka yi kuskure kuma daga gare mu ne ko ƙarancin sani, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.